Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a yanzu haka babu maganar da take ta yawo a kafofin sada zumunta kamar maganar Shafa Wali, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ku manta ba, ta gwangwaje mawaƙi Hamisu Breaker da wata kyauta wacce a yanzu haka aka bayyana cewa tun sanda Hamisu Breaker yake bai taɓa samun irin wannan gagarumar kyauta ba. Sai dai kuma akwai wani al'amari wanda ba ku sani ba dangane da wannan mata, wata kuma Shafa Wali, wanda a yanzu haka duk inda za ka zaga sai dai ka ji ana Shafa Wali, Shafa Wali. Sai dai wasu da yawa suna so su san wai shin Shafawalin nan menene da ita? Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wani bidiyo ku ji yadda wani gagarumin asiri ya tonu dangane da Shafawalin, kamar yadda wasu matasa suka fito suka yi bayani akan Shafawali, wanda ya kamata a ce ku tsaya ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu in dai kana bibiyar shafukan sada zumunta, ka san babu maganar wacce take yawo kamar maganar wannan 'yar kasuwar, wato kuma Shafawali, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun ji daɗin waƙar da mawaƙi Hamisu Breaker ya mata. Sai dai a halin yanzu wasu da yawa sun fito suna ba ta shawara dangane da irin abubuwan da take yi a kafofin sada zumunta. Domin kuwa a halin yanzu an bayyana cewa idan ta ci gaba da haka, to tabbas sai an ƙaran mata da kuɗinta za a batta. Domin kuwa akwai waɗanda suka zo a bayanta, ko kuma mu ce akwai waɗanda suka zo a bayanta, su ma haka ta faru da su, sun samu ɗaukaka, mutane suna ta zuzuta su. Amma sai maula da suka ƙaran musu da kusan arzikinsu sai suka rabu da su. A yanzu haka ga wannan bidiyo ku ji abin da waɗannan matasa suka bayyana dangane da shawarar da suka ba wa Shafawali. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun dora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Na gawuna. Wannan bai Allah ga ta nan.
Hajiya Shafa.
Shafa Wali Shafa.
Eh.
Wato ka san yanzu labarin da yake yawo a TikTok.
Ita ce take
Wanda ta shafe tarihin wannan yaron Salim Goje.
To, ya kamata mu mata nasiha ko? Matsalar 'yan masana'antar mana tamu ne ba mutunci da su ba. Kin ga?
An ce real estate agent yayi.
A'a, ai ko ma misali noman kuɗi take, noman kuɗi take, 'yan TikTok dare suke da ke.
To.
Hajiya Shafa Wali is supposed to be Okay, to bara ya muku.
A yi musu da Hausa. Na sai yanzu ka fito daga class.
Yawa, saboda yanzu ta taso daga makaranta.
Wancan makarantar ta koyan nahawu.
Na je koyan nahawun turanci, wai da zan ji atisaye da
Ah, rabu da ita.
Okay.
So muke ai saƙon ya je mata.
To bara a yi miki da raɗo raɗo Hausa.
Ka sai ita ma ta fi gane yaran 'yan
Hajiya Shafa Wali.
Yawa.
Ki adana kuɗinki.
Yawa.
Na rantse da girman Allah, 'yan TikTok sun fi gaban bagaruwa iya jiba. Yaron nan Salim Goje, haka suka dinga zuga yaron da ya ce da ɗan majalisa yake ne ba, ya ce gwamna ma za mu nema yanzu.
Wallahi na ɗauka ma shugaban ƙaramar hukuma
To yanzu Salim Goje ka ƙara gado na je kusa. Har wasu ya ebo mai aya mai capacity da mai gurasa mai capacity.
To ai
To wa'annan 'yan masana'antar ta mara mutuncin su ya fi ƙarfin duk inda yake tunani.
Ya baka san shi yanzu
Da suka sa yaron nan Salim Goje a gaba, suka dinga tatse yaron nan, wallahi da ya koma Mambila, ya koma Mambila abinsa.
Ka san me ya faru?
Kullum yanzu da kama ya ce ba na Abuja, ina Mambila.
Yanzu sun tara, ya tara musu kuɗi ya ba su, su kuma sun tara mar a ɗaki guda yana a waɗan.
A wata to wallahi tallahi, Hajiya Shafa, ki adana 'yan kuɗaɗen ki ram. Waɗannan 'yan TikTok ɗin namu da kike kallon su, ba mu da mutunci ma in mai faɗa muke generally.
Wallahi Allah.
Ba mu da kirki. Suna ta yi miki Shafa Wali, Shafa Wali, za su shafe ki tsaf, su caje miki 'yan kuɗaɗen ki.
Wallahi kuma za su walwala ki bayan sun shafe ki, sai sun walwala ki.
Wallahi za su shafe su. Wannan ɗaukakar TikTok, ka san ita matsalar ta kamar kumfa take. Yanzu nan za a ɗaukaka ki.
Ba.
Da sun ɗaukaka ki kuma za su zauɗaka ki.
Haka wa'annan 'yan masana'anta ta mu ta TikTok industry suke.
Saboda haka ke ba a hankali.
Saboda haka Hajiya Shafa, wa'annan 'yan TikTok namu da kike kallo ba mu da mutunci. In dai ba so ki a fara miki a wadin katako da kwalba ba. Billahi la ilaha illa huwa. Ki ga musu kewa ba ke bayarwa. Duk mai ƙauna ki kice tallata miki real estate ɗinki ko?
Real estate ɗinki.
Real estate.
Yawwa, a ci gaba da business.
Yawwa, amma suna Shafa Wali da dan nan na ga wani ɗan iska yaro a kwata wai shi sai ya ga Shafa Wali. Nace kin fara haɗuwa da annoba 'yan TikTok.
Ana nan za a akwai wanda zai hau.
Billahi la ilaha illa wata rana wani zai hau sabis ɗin MTN ya ce ko Shafa ta zo ko ya shafo ƙasa. Saboda haka Hajiya Shafa, ki adana 'yan kuɗaɗenki.
Ta.
Duk ɗan TikTok ɗin da ya hau ya ce Shafa Wali, ki girgiza kai ki kalle shi.
Ba ma haka ba.
Ta.
Duk dan TikTok inda da gaske na kaunarta.
Saboda real estate ɗinki a tallata miki shi.
Ya je tallata A tallata miki shi. Idan ya kawo masu siya, ki ɗan cire ma percentage.
Saboda haka Hajiya Shafa. Wannan yaron Salim Goje izina ne a ga duk wani mutum da zai shigo wannan masana'anta a rinka yi masa award. Wallahi yanzu kiri-kiri Salim Goje baya iya bayyana yana Abuja. Kiri-kiri an yi magana ya ce yana ina ne, Mambila. Ina Mambila, ba na Abuja. Ran nan ba ne wani mai gurbi ya
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san ka ji irin abubuwan da waɗannan matasa suka bayyana dangane da Shafa Wali, domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas Shafa Wali ta adana kuɗaɗenta, domin idan ba haka ba matasan TikTok sai sun cinye mata kuɗaɗenta. Sakamakon yadda mutane da yawa suke gani a yanzu haka kowa yana fitowa ya yi maula a gurinta. Sakamakon irin gagarumar kyautar da ta yi wa mawaƙi Hamisu Breaker, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi matuƙar mamakin irin kyautar da mawaƙi Hamisu Breaker ya yi sanadiyar wannan waƙa ta Shafa Wali, wanda babu shakka mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka wasu mawaƙa su ɗauki darasi dangane da mawaƙi Hamisu Breaker, domin kuwa wannan waƙa ba ƙaramin daɗi ta ba. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta zuzuta waƙar har ta je zuwa ga gun Shafa Wali. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa wannan waƙa an yi waƙar ne ta bikin 'yar gidan Hafsa Idris, amma kuma a halin yanzu za mu iya cewa wannan waƙa gaba ɗaya ta koma ta Shafa Wali, domin kuwa baitin Shafa Wali aka fi ɗauka ana amfani da shi a cikin wannan waƙa, sai ka ce ita aka yi wa wannan waƙa, amma kuma ba ma ita aka yi waƙa ba, an yi waƙar ne saboda aure. Babu shakka a halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta fitowa su ba da shawara dangane da wannan lamari akan al'amarin da yake faruwa a halin yanzu da Shafa Wali ɗin. Wasu kuma suna bayyana cewa tabbas Hamisu Breaker a yanzu haka ya san abubuwan da zai yi da kuɗaɗen da ya samu, domin idan bai ba a hankali ba za su ƙare. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labarai da ka saurara a kan Shafa Wali da kuma irin wannan shawara da waɗannan matasa suka bawa wannan 'yar kasuwar wato Shafa Wali? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.